A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Muhammad Aminusa Kwanci Ɗanladi Fadar So. Kamar yadda kuka gani mun rubuta a description ɗinmu ko kuma a kan title ɗin hoton bidiyo, in dai ka bi wannan hanyoyi ba za ka sha wahalar azumi ba. Kwarai da gaske, insha Allah matuƙar ka bi wannan hanyoyi, insha Allah azumi ba zai baka wuya ba. Amma muna roƙon wanda ya kasance baƙo a wannan tashar ya daure ya dangwala mai taɓa alamar ƙararrawa, yadda daga mun saki wani sabon bidiyon za a sanar da shi. Kada ku manta da liking da share a sauran kafafen sada zumunta da muke yi. Masha Allah. Abin da muke nufi a nan, shawarwarin da za mu ba da shine, na farko dai, idan ka tashi za ka yi sahur, ka yi ƙoƙarin a neman abinci wanda abincin ba mai nauyi ba sosai, ma'ana wanda zai cike ma ciki, ko kuma ka ce za ka ci abinci irin ka cika cikin nan naka damdam. So gaskiya idan dai kai haka, dole azumi ya baka wahala. Sannan kuma ka yi ƙoƙarin shan ruwa mai sanyi, sannan kuma ka sha ruwan da ɗanyi. In Allah da dai ka bi wannan hanyar, za ka samu sauƙin wahala ta azumi. Sannan kuma da zaran an ce lokacin a sha ruwa ta yi, so sai ka yi ƙoƙari ka ɗan ci wani abu kaɗan daga na ɗan itaciya, dabino haka ko irin kankana, lemo, ya danganta da irin abin da ka yi buɗe baki da shi. Ɓangaren da itaciya ake buƙatar ka fara ci tukuna kafin nan ka zo ka sha ruwa. Daga nan kuma sai ka samu abinci ka ci. So sai ka dinga ƙoƙarin shan ruwa akai akai daga nan har lokacin da za ka kwanta. Insha Allahu, matuƙar ka bi wannan hanyoyin, Allah ya yarda za ka ji daɗin azumi kuma ba zai Allahu. Wa salamu alaikum. Yan takaitaccen bayanin da za mu yi kenan a wannan bidiyon. Kuma da Allah muna ta roƙon a subscribing ɗin nan da liking da shi a sauran kafafen sada.